Me zan amfani da shi inda har ina sa bidiyoyi na a TikTok? Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Barkamu da haka, barkamu da sake kasancewa a wannan sabon bidiyon. A wannan bidiyon zan muku takaitaccen bayani na abin da zan iya amfana da shi in har ina saka bidiyoyi na a TikTok. Kar ka manta dan uwa, idan wani ne farkon ziyartar ka wannan channel ɗin, kai mana subscribe, ka danna alamar ƙararrawa don kasancewa ka dukkanin shirye-shiryen mu da zarar mun ɗora. Kar ka manta ka danna alamar like idan wannan bidiyon ya burge ka. Abin da zaka amfana da shi a TikTok domin idan kana saka bidiyoyinka suna da matuƙar yawa. Abu na farko shine na zaka samu yawan masu kalla. Yawan masu kallo a TikTok zaka same su. Da a ce ana samun views, da a ce ana samun kuɗi da views a TikTok, da an samu kuɗi sosai. Domin su TikTok ba sa biyan kuɗi da views. Kuma sannan abin da suka biyan kuɗi da shi shine work for artists da kuma challenging da kuma gift da dai sauransu, da live gift. Akwai bonus ɗin da ake baka idan har kana yin live haka, wanda ko da a ce ba turo maka gift ba, to wannan live ɗin da yake yi, to za ka samu kuɗi da shi. Ko ba turo maka gift ba, za ka gani kuɗinka suna ɗan taruwa in dai har kana hawa live. Idan har wannan ka'idar hawa live ita ce nan, idan har kana da followers guda 1000, to tabbas za su buɗe maka hawa live. Za ka iya hawa live ka yi game, ka yi menene da dai sauransu dai. Abubuwan da za ka amfana da shi a TikTok yana da yawa. Za ka amfana da shi da samun mabiya, kuma sannan da samun masu kallo da yawa a TikTok. Domin in dai har kana ɗora bidiyon ka a TikTok, to TikTok, algorithm na TikTok yana ƙara growing ɗin bidiyo. Ko da a ce baka taɓa ɗora bidiyo a TikTok ba, kana ɗora bidiyo, to tabbas za ka gani zuwa ɗan wani lokaci za ka gani ka samu views akan wani bidiyon wanda ma baka yi tsammani ba. Wani ma za ka gani views ɗin da za ka samu, wani za ka gani ma bidiyon ma viral zai tafi gaba ɗaya, mutane za su kalle shi sosai. Domin shi algorithm na TikTok, in dai har za a tsaya a kalli bidiyon da ka ɗora, ko da a ce mutum ɗaya zai tsaya ya kalle shi, to za a tura mutum 10 domin a gani su za su tsaya su kalle shi. Idan sun tsaya sun kalle shi, to za a ƙara tura wasu mutanen. Idan sun tsaya sun kalle shi, to tabbas bidiyon ka zai je viral. Dan uwa, shine ƙarshen bidiyon nan. Kar ka manta kai subscribe, ka danna alamar ƙararrawa, sai mun haɗa bidiyo na gaba.